Alhamdulillah, an rantsar da gwamnan Kano wato Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano a yau Litinin, kamar yadda a yanzu haka kai tsaye za mu kawo muku cikakken rahoton. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka dai Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida shi ne ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, kamar yadda a yanzu haka mutane sun yi cincirindо wajen naɗa shi, kamar yadda kake ganin huluna ja, kaya ja, kamar yadda a yanzu haka mutane sun firgita da yadda mutane suka taru a wajen naɗa shi ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, inda a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji abin da ya faru da kuma yadda abin ya kasance. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yau Litinin aka rantsar da zaɓaɓɓen gwamna wato Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, inda a yanzu haka 'yan Kwankwasiyya sun yi farin ciki da hakan. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun ziyarci wajen, duba da yacce mai sauraro idan ka kalli full ɗin bidiyon za ka ga yacce abin ya kasance, domin Abba Kabir Yusuf yana da magoya baya a Kano. Haka zalika a yanzu haka shi ne zaɓaɓɓen gwamna a jihar Kano, domin a yanzu haka an rantsar da shi. Mutane da yawa sun yi mamakin yacce mutane da yawa suka je gurin, duk da ma wasu ba a Kano suke ba amma sun halarci gurin, kamar yadda mutane da yawa sun yi mamaki. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa a yanzu haka ba za su iya faɗar farin cikin da suke ciki ba a yanzu haka na ganin cewa an rantsar da Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Duk da kasancewa mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna magana akan cewa shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda zai yi aiki tuƙuru domin ya ga talakawa sun amfana, domin kuwa yana kishin talaka. A yanzu haka mutane da yawa suna mai wannan kyakkyawan zaton, kuma Allah ya sa wannan kyakkyawan zaton da ake mai ya tabbata a kansa, domin kuwa wasu da yawa idan an musu kyakkyawan zaton ba sa iya cika abin da suka ɗaukar wa kansu. Kamar yadda a yanzu haka ana tunanin cewa Abba Kabir Yusuf zai cika alkawarin da ya ɗauka na jihar Kano, domin zai tafiyar da mulkinsa yacce ya kamata, domin zai ji tausayin talakawa. Allah ya ba shi ikon cika wannan alkawarin da ya ɗauka. Amin summa amin. A yanzu haka talakawa da yawa suna farin ciki da aka rantsar da Abba Kabir Yusuf, domin kuwa suna tunanin cewa shi ne gwamna na gari wanda zai zo ya canja Kano, ya kawo mata ci gaban da babu a yanzu haka. Duk da kasancewa mutane da yawa suna ta magana akan cewa Kano babu wata jiha da ta fi Kano, kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya sa mu ƙara samun ci gaba, amin summa amin. Domin kowanne ɗan Najeriya, ko kuma mu ce kowanne ɗan Najeriya, burinsa shine jiharsa ta ci gaba. Kuma a yanzu haka muna son jihar Kano ta ci gaba, ta samu ci gaban da ya fi na koda yaushe. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rantsar da Abba Gida Gida ɗin da aka yi a matsayin gwamnan jihar Kano? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.